Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan ne Wacece Ni Sanadin Kukana na Fauziya Tasi'u Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa. Idan ba ku manta ba, a cikin episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Marwa take shirya amma Marwan kalamai wanda suke kama zuciyarsa kuma suke masa daɗi, inda yau za mu ci gaba inda muka baro Ra'isa tana cikin damuwa dangane da yanayin yadda yake nuna mata kuma ya ƙi dawowa ƙasar Najeriya, ga har ta zo ta yi wata 6 babu shi. Za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Waɗannan kalamai na ta ba ƙaramin sanya masa tausayinta da ƙara narkar da zuciyarsa a cikin ƙaunarta suke yi ba. Komai ta sallama masa, yanda yake so haka yake yi da ita. Duk tsiwarta ta sauke, binsa take kamar bawa da ubangidansa. Idan ya yi mata umarni kamar faɗar Allah haka za ta yi ko ba ta so. To yau ma Asabar ce, suna falo, yana kwance a ƙasan kafet, ita kuma ta kishingiɗa a jikinsa ta yi matashin kai da shi. Marwa ta yi matashin kai da ƙirjinsa suna kallon juna, yana shafa ƙaton cikinta da hannunsa yana murmushi ya ce, "Baby na ya kusa zuwa duniya Everlasting, wanne tanadi kike yi wa zuwarsa?" Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya gama yi masa tanaji tun da ya bashi uba nagari mai son sa." Lumshe idonsa ya buɗe su ya ce, "Ina son ki Everlasting. Am dama na manta ban faɗa miki ba, jiya Abu ya kira ni ya ce lallai mu dawo ki haihu a Naija saboda ba za ki iya kula da kanki ke ɗaya ba, musamman da ke haihuwar fari ce." Dariya ta yi sosai ta ce, "Amma na ji daɗi sosai, ni fa dama zaman ƙasar nan ya ishe ni, ina son komawa mu yi hira da Baba Zulai na yi dariya na na more." Zuba mata ido yana kallon yadda take ta murna, ya yi murmushi. Ƙarfin hali ya ɗaga ta daga ƙirjinsa ya miƙe ya ce, "Wato murna kike zaki nesa da ni ko? Ban san cewa har yanzu bani da matsayi a gurinki ba Everlasting sai yau. Kin sa kuwa yanda nake jin ƙunci da baƙin cikin tafiyar nan tamu? Ko kin san cewa idan muka koma Naija kusancin nan da muke samu da ke ba za mu samu ba?" Sunkuyowa ya ce, "Marwa, ya zan yi da sabon da muka yi da ke? Ko kin san dole ne mu ɓoye kusancin da ke tsakaninmu har mu cimma nasara?" Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Kamar ya? Ban fahimta ba." Ajiyar zuciya ya ɗago ta a hankali da miƙewa da ƙyar suka nufi ɗakin, ya zaunar da ita a gadon ya yi kneeling ya ce, "Aure na da ke wani irin murɗaɗɗen aure ne mai wuyar shawowa. Marwa, akwai manufa a cikin aurenmu, ba zan kai ki gida ba, idan na kai ki gidan akwai matsala, ki bani haɗin kai don Allah har haƙana ya cimma ruwa, kin ji?" Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Yanzu ina za ka kai ni?" Lumshe idonta yayi ya ce, "Ina yin gini a Goron Dutse Layout, ban gama shi ba amma ya yi nisa sosai. Za ki zauna a cikinsa cikin sirri, zan nemo miki mai aiki wacce za ta taimaka miki kamin komai ya daidaita." Kwanciya ta yi luf a gadon da ta ce, "Shikenan, ba zan ce komai ba, ka yi yadda kake ganin ya dace." Rungume ta ya ce, "Na gode Everlasting, Allah ya yi miki albarka." Yana faɗin haka ya fara hura mata iska a kunnenta, ta lumshe idonta, hawaye suka ƙara zubo mata. Ta yi maza ta share ta dake saboda ba ta so ta sa masa kokwanto. Ta zage ta biye masa, ya sanya hannunsa yana shafa cikinta yana lasar kunnenta yana tura harshensa cikin kunnenta. Ta sauke ajiyar zuciya ta kamo sa sosai ta haɗa bakinsa suka fara kissing juna. Yana ci gaba da shafa cikinta, ita kuma tana shafa sumarsa zuwa wuyansa. A nan suka ci gaba da abin da suke yi, sannan kuma ya faɗa mata, "Ina son na baki hutu saboda na lura baby na yana wahalar da ke idan muna sex, amma na kasa Everlasting." Bata iya furta masa komai ba saboda zuciyarta a karye take, idan ta ce za ta yi magana kuka za ta iya ƙwace mata. Sake haɗa bakinsa ya yi da nata yana wasa da nipple ɗinta yana sarrafa ta har ya gangara vulva ɗinta ya sanya yatsansa yana wasa da shi. Ta yi ajiyar zuciya ya haɗe ta da jikinsa sosai ya ci gaba da yi mata dukkan wasannin da yake so. A nan ya yarda da cewa ni'ima baiwa ce, Marwa kam ta dace da ni'ima kamar ƙorama saboda ruwa kullum yake ji tsundum a yayin da yake amfani da ita. Haka Colonel Marwan ya ci gaba, bai lura da yanayin da take ciki ba, yana sambatu sai da ya gama bidirinsa sannan.
Ya rungume ta yana shafa bayanta yana cewa da ita, "Sannu Everlasting, kin ji kina shan wahala ko?" Limshe manyan idanunta kawai ta yi, hawaye suka zubo mata, ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom. Ya tashi ya bi ta, a durƙushe ya tarar da ita riƙe da cikinta tana ta girgiza kai tana cije leɓe. Ga gumi da take ketawa. Da sauri ya matsa gabanta ya riƙo ta, ta ƙanƙame shi ta ce, "Wayyo Allah Colonel, ciki na, bayana, marata, wayyo Allah zan mutu Colonel." Wani uban ihu yayi ya cafko ta da sauri ya ce, "Me? A'a, ba za ki mutu ba kaɗai. Ki mutu don Allah." Zamewa ta kuma yi a jikinsa, ta yi ƙasa ta zuba uban goho ta haɗa kanta da tiles ɗin. Tana murƙusu. Da sauri ya fita ya ɗauki kayansa ya sa, ya ɗauko ta ita ma ya sa mata kaya. Ya kira likitar da take mata awo, ya sanar da ita halin da suke ciki. Cewa ta yi da shi su taho asibiti, ai kuwa ya saɓe ta ya sa ta a mota sai asibitin. Suna zuwa aka shiga da ita dubawar farko. Likitan ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ka ba mu wuri, haihuwa za ta yi." Yadda take kukan tana riƙe da hannunsa tana cije leɓe ne ya sa shi shi ma fashewa da kuka, ya rungume ta yana cewa, "Ki yi haƙuri, wallahi ban san haka za ki sha wahala ba. Da ban yi miki ciki ba, da na san haka ake haihuwa da ba zan bari ki haihu ba. Wayyo Marwatu, don Allah ki ceci rayuwata, kada ki mutu ki bar ni." Wani uban nishi da ta yi ne ya sa shi ɗaga ta da sauri. Likitan ta matso ta danna cikinta, kawai sai ga yaron nan ya danno mai gaba ɗaya shi da mabibiyarsa yana wutsul-wutsul ɗinsa yana kuka. Wani kukan kura Marwan ya yi zai ɗauki yaron. Likitan da ke shigowa ya riƙe shi ya ce, "Ka yi haƙuri, a gyara shi tukunna." Tsayawa ya yi jikinsa yana rawa. Likitan da ta karɓi haihuwar ta yanke wa yaron cibiya, ɗayan ya sanya wata irin tissue paper mai maiƙo ya goge jaririn tas. Marwan yana bin sa da kallo. Doctor yana gamawa ya ƙwace ɗansa ya rungume a ƙirjinsa. Daidai lokacin da likitan ta gama gyara Marwa, ta yi mata ɗinki saboda ƙaruwar da ta yi. Daidai lokacin ne kuma suka ji an bankaɗo ƙofar ɗakin an shigo. Suka juya gaba ɗayansu suka zuba wa mai shigowar ido. Ko Marwa da bata gama dawowa hayyacinta ba sai da ta ji saukar wasu kibiyoyin tashin hankali a ƙirjinta. Ba kowa bace ta shigo ɗakin ba sai Hajiya Ra'isa. To fa masu sauraron mu, cakwakiyar gidan Marwan ta bani ciwon kai. Ho ho ho, ana dara ga dare yayi, ga Ibrahim ya zo duniya, ga Ra'isa ta duro asibiti, ga Marwan ya faɗa tarkon son Marwa. To koya wannan rikita-rikita za ta kasance? Ni dai ba zan ce komai ba. Ku biyo mu, kada ku shagala, kuna cikin littafin nan ne Wacece Ni, wallafar Fauziya Taso Umar, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi comment. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin ya za ta kaya, me zai faru. Hajiya Ra'isa za ta karɓi ɗan ne kuma za ta ci gaba da yarda da Kwanan Marwan ya ci gaba da auren Marwa? Kai, wannan dai abin ku kafa ku tsare, gobe da safe za ku ji mu da ci gaba da wannan daddaɗan labarin. Taku a kullum Autar Soyayya.